Alhamdulillah, a baya a hirarrakun da muka yi da 'yan jarida, ai na sha faɗa. Duk mutumin da ya ce bai yarda da ikon Allah ba, yana hassada kuma, to ya yi fito na fito da ikon Allah, Allah ne zai yaƙe shi. Na faɗi wannan abun. Kuma na yi kira ga mai girma shugaban ƙasa da a duba lamarin Zamfara, dukiyansu da Abdulaziz ya kwashe sama da naira biliyan 100 da wani abu, a ƙwato a talaka haƙƙinsu. A Allah cikin ikonsa, ba a yi sati ɗaya ba kotu ta fara ƙwace gidajensa na Amurka da Kaduna da Abuja. Kuma har yanzu dai na ce a ci gaba da bincike, a yi forensic data akan duk account da duk wani account da ya linking da nashi, a kulle, a ƙwace mutanen Zamfara, a duba asset, a mayar musu. Na yanzu wannan biliyan 100 wani abu ne ga jihar Zamfara. Kuma menene za a taimaka yara, a biya musu makaranta, scholarship da sauransu. Za a iya sayan magunguna a asibitocinsu, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma shi Abdulaziz Yari, ina ganin da shi da wani harkan mulki, sai dai wata azzaluman gwamnati ta zo daga baya ta ce za ta ba shi minista. Amma irinsu ne ya kamata a yi musu white paper da su da hawa kujera ko na kansila a sa shekara 20 ko 30 nan gaba ba su ba mulkin ƙasa, tun da sun ci amanar ƙasa, sun ci amanar al'ummarsu, sun yi handama da babakere da dukiyar mutanen Zamfara. Ire-irensu su ya kamata a indicting ɗinsu, bai kamata a ƙyale su haka ba. In har mutum irin Faruk Lawan akan dala 200,000 za a ɗaure shi shekara 7, to ina ganin Yari ya kamata ma a hukunta shi shekara 30 ko 40 a gidan yari.
Kana ganin wannan abun zai sa Matawalle ya kawo jam'iyyar a zaɓe mai zuwa na 2023?
Insha Allah. Ayan ka duba Matawalle, ai ba wai a matsayinsa na gwamna, ai ba wai shi kaɗai ba ne yake da power da control a jam'iyyar APC a Zamfara. Akwai ai uban gidansa, mai gidan shi, jagoran shi shine Sanata Yarima, shi ma yana cikin masu neman takarar shugaban ƙasa. Akwai Mahmuda Shinkafi, shi ma ya riga shi yin gwamna, ko da da one term ya yi. So duk irin wayannan mutane, akwai tsohon Minister of Defense, suna nan da yawa manyan mutane a Zamfara. Shi Yari ne shi kaɗai ya bijire ya koma gefe don yana tunƙaho, yana ganin shi ya saci dukiyan mutane, ya tara kuɗin banza, wato duk abin da za a yi sai ya kada APC. To ga su, ga Yarin, ga shi, ga alƙalai, sa yi can su san maganinsa. Ko da a ce APC ta ce iya Zamfara, daga nan a Zamfara za a cire mutum ɗaya ya zama party chairman, kaga shi ya zama baya cikin system sakamakon wannan kotun da ta yanke hukunci, saboda already an indicting ɗinsa. Kuma ire-iren su Yari, ina tabbatar maka bayan ma an gama rigiman kotu, akwai magana ma Allah ya isa na mutanen Zamfara da Allah wadai. Su kansu 'yan majalisa ai ba za su bar shi ba, dole za su ƙaƙaba mishi white paper. Ba shi fa ba mulki, ina tabbatar maka, ko tsawon minimum dai shekara 10 ko 20 nan gaba za su yi white paper su inda ina shawartan su matakin da ya kamata su ɗauka kenan.